Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Tsoho. Babi na 7. Kar ku manta da like, comment and gode. Haka aka gama zaman makoki, kowa ya watse. Su Zara su ma suka dawo gida cike da alhinin mutuwar Momo. Shi kuwa mahaifin Zara, sanin matsalar aminin nasa ta yawan buƙata ce ya sa tausayinsa ya ƙi barin zuciyar shi. Kuma ya sha alwashin yi mai taimakon da ya san zai iya wajen ganin ya cire shi a damuwa. Wallahi Halima ta gan mu Habib, ba da wasa nake ma ba, cewar Khadija lokacin da ta kwashe komai da ya faru ta faɗa masa a waya da ya kira ta. To in ta gan mu, me yasa bata faɗa wa Zaran ba? Da ya tambayar, I don't know sir, but tabbas ni dai ga yadda muka yi da ita, cewar Khadija. To ki fito mu haɗu mu san abin yi. Magana a waya ba za ta yiwu ba, cewar Habib cikin damuwa. Ba ni da lafiya har yanzu, wallahi na rasa me ke damuna. Komai na ci sai ya dawo, cewar Khadija. In kika fito sai ki je asibiti mana a duba ki. Ai ba za a yi ta zama ba lafiya ba, cewar Habib ɗin. Sallama suka yi ta ajiye wayar zuciyarta cike da shauƙin Habib ɗin, don har zuciyarta take son shi. Alhaji, duk sanda na zo gunka cikin damuwa nake samun ka. Ina so ka sani, Hajiya dai ta mutu, kuma har abada ba za ta dawo ba. Kuma kai ga lalurarka. To gaskiya ɗaya ce, in har ka ɗauke ni amininka, to ka samu mata ka aura. Zamanka a haka ba zai yiwu ba, cewar mahaifin Zara cikin damuwa. Murmushin ƙarfin hali Daddy ya ce, ba zan iya neman aure ba, kai ma ka sani, amma na baka wuƙa da nama, tunda kai har yanzu zuciyar taka cike take da ƙuruciya. Ka aura min ko wace ce a faɗin duniyan nan, in dai mace ce wallahi zan zauna da ita. In ma ina da wani category to shine ta zamo mai kyau, mai addini, dan ni ina son mace mai kyau. Cewar Daddy yana kallon Abban Zara. Insha Allahu zan binciko maka da yardar Allah, kuma na gode da wannan dama da ka bani. Su Khadija ma an gama komai. Nan da sati 2 za su tafi Holland, can gurin Yusuf ƙanina za su yi karatu a can. Dan dama tun Hajiya na raye muka shirya hakan, cewar Daddy. A gaskiya hakan yayi kyau, tunda kaga shi ma yana da yara sa'an nan naka, kuma matar shi akwai kulawa. Kaga za su ji daɗin zama tare da su. Allah dai ya ji ƙan Hajiya ya sa ta huta, cewar Abban Zahra. Sun jima suna hira kamin Daddy ya rako Abban su yi sallama ya tafi. Khadija fita ta yi suka haɗu da Habib a wani wurin na daban, wanda faruwar hakan duka akan idon Halima. Dan ta sha alwashin raba Zara da auren Habib, ba tare da Zaran ta san me suka yi mata ba. Shi yasa ta baza mutane 'yan bibiyar shi ba. Shige da ficen Habib ɗin da ita da Khadija. Aiko shine yau aka kira ta aka ce an gansu. Bata ƙasa a gwiwa ba ta isa wurin. Hotunan da aka ɗauke su tare sun fita da kyau, ta yadda ba mai cewa editing ne, don har da bidiyo suna rungume da juna. Yana sumbatar leɓɓanta. Bayan sun fito za su rabu. Halima ta yi murna sosai da aka yi mai kyau da aiki mai kyau da aka mata. Sallamar ta yi ita ma ta koma gida. Khadija bayan sun rabu wani ƙaramin asibiti ta je don a duba ta, a san abin da ke damunta. Aiko bayan gwaje-gwaje aka gano tana ɗauke da ciki na tsawon wata 2. Tashin hankali ba a saka masa rana. Khadija ta ci kuka a mota fin wanda ta yi na mutuwar mominta. Da ƙyar ta iya ƙarasawa gida don kukan da take ya wuce tunani. Bata bari sun haɗu da kowa ba ta shige ɗakinta ta kulle ƙofa. Sannan ta kira lambar Habib, bayan ya ɗaga ne ta fara yi masa bayanin komai da ke faruwa. Tsaki ya ja sannan ya ce, to da kike gaya min ni yanzu a matsayina na wa kenan? A matsayinka na wanda ya fi kowa kusanci da cikin mana Habib. Cewar Khadija cikin kuka. Taxi no garage ce fa ke, Khadija. Ta yaya kika san ciki nawa ne? Bayan kin san ba ni kika fara sani ba. Wallahi naka ne Habib. Please ka fahimce ni. Budurci na kuma an jima da na yi losing ɗin shi wa wani saurayi na. Look Khadija, na ga fa maganar nan da gaske ke yi. Ni fa zato na tun farko da wasa kike yi. To ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni. Wallahi ki nemi uban cikin nan ba ni ba. In ba haka ba duk abin da na yi miki ke kika siya. Kuma kar ki ƙara kira na tunda abin naki haka ne. Yana kashe wayar. Khadija ta kife a gurin tana kuka mai taɓa zuciya. Shi kuwa Habib jin abin da Khadija ta ɓullo da shi ne yasa ya je ya samu iyayensa ya ce a rage lokacin bikin nasu. Wato a cire sati 2 a ɗaura masa aurensa da Zaransa nan da kwana 3 masu zuwa.
Dan ya fahimci kamar tarko ne ta ɗana na son hana shi mallakar Zara. Ko da aka je gurin abban Zara bai ƙi amincewa ba. Dan sun gama shiryawa, dama lokacin kawai suke jira. Fatan alkhairi ya yi wa abin, bai kawo komai a ransa ba. Zara kwa jin nan da kwana 3 za a ɗaura aurenta ne ya sa ta fita ta tafi gidan su Halima don sanya za su shirya abin. Halima ta yi murna da zuwanta. Nan fa suka kule ɗaki. Bayan sun nutsa Zara ta ce, "Halima, na kasa gano me tsakaninki da Khadija. Wallahi bana jin daɗin yadda kuka koma, please. Wai me yake faruwa?" Cewar Zara cikin damuwa. Zara, ai wannan yarinyar ƴar kunama ce. Shi yasa sabga ta mutunci tsakanina da ita sai dai a lahira in ana yi." Cewar Halima cikin fushi. "Subhanallahi, Halimomo, me yayi zafi haka? Ai kamata ya yi solving issue ɗin, ba a ce an daina kula juna ba. Me ta yi miki, please?" Cewar Zara tana kamo hannun Halima. "Miss Right ɗina take bi hotel suna sheƙe ayarsu. Da idona na gansu, ba labari aka bani ba." Cewar Halima tana kallon reaction ɗin Zara. Dafe ƙirji ta yi ta fito da ido waje ta ce, "Na shiga uku. Khadija da bin maza, Halima kuma ma saurayinki?" Ta faɗi cikin damuwa da tashin hankali. "Wallahi shi yasa na daina kula ta, na fita sabgoginta, don abin ya min ciwo." Gyara zama ta yi sannan ta ce, "Amma ƙawata, in fa ni ce ke, daga ranar ne kuma na raba hanya da shi saurayin nawa, ba da ƙawar tawa ba. Don duk saurayin da zai iya kwanciya da ƙawarki kuma yana son ki, bai dace ki ci gaba da son shi ba ko waye shi, don mayaudari ne." Ta faɗi cikin jin zafin abin da Khadija ta yi. Murmushi Halima ta yi ta ce, "Ƙawata, yanzu ko da Habib ne ya miki hakan, rabuwa da shi zaki yadda kuka kusa auren nan?" "Wallahi sai na rabu da shi. Don in har zai min haka kan mu yi aure, to wanda zai min bayan mun yi auren sai ya fi haka. Shi yasa wallahi sai dai rashin sani, amma da sani na ba zan auri fasiki ba." Cewar Zara tana taɓe baki. "Alhamdulillah ƙawata. Ai kwa rashin sanin wallahi ba za ki taɓa auren fasikin ba da yardar Allah." Cewar Halima tana dariya. "Ke, batun aure na ne fa ya kawo ni. Habib ne ya matsa shi dai a ɗaura auren mu nan da kwana 3. Kuma Abba na ya amince, shine na zo in ji me to za mu shirya a ƙurarren lokacin nan. Za mu yi bridal shower gobe, tunda dama mu za mu ba da anko kuma tuni mun bayar. Hakan za a yi jibi kamu in aka ɗaura aure mu je dinner. Ba shi kenan ba, sai mu tafi lalle tun yau." Cewar Halima tana dariya. Aiko sosai Zara ta ji daɗin shawarar Halima. Sun jima suna tsara abubuwa kamin Zara ta baro gidan da alƙawarin za ta je idan su Khadija ta yi masa faɗa. Da alƙawarin za ta je gidan su Khadija ta yi mata faɗa. In ya so gobe sa je lallen da rana. Washe gari da wuri Zara ta nufi gidan su Khadija, inda tana shiga ta samu Daddy zaune a falo yana karanta jarida. Dukawa ta yi ƙasa ta gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska. Ya tambaye ta 'yan gidansu. Ta ce suna nan lafiya. "To Zarawa, aure ya zo, sai a je a yi ta haƙuri. Shi aure ba abin wasa ba ne. Don Allah kar ki ba mu kunya. Ki riƙo da tarbiyyar da muka yi miki. Ki ɗauki kyawawan halaye irin na mahaifiyarki Zara, kin ji ko?" Cewar Daddy yana kallon ta. Murmushi ta yi ta ƙasa da kai. Ta ce, "Insha Allahu Daddy, ba zan ba ku kunya ba da yardar Allah." "Good, Allah ya miki albarka ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba." "Amin Daddy, na gode. Allah ya ƙara muku girma da lafiya da nisan kwana." Cewar Zara cikin jin kunya. Daga haka miƙewa ta yi ta wuce ɗakin Khadija, sanye cikin hijabinta. Bayan ta Daddy ya bi da kallo yana yaba tarbiyyarta da kamun kanta. A kan gado ta samu Khadija ta yi tagumi hannu bibbiyu. Hawaye na biyo idanunta. "Ai wallahi kuka ma baki fara ba Khadija. Tunda kika ce ke baki da amana tukunna ma." Cewar Zara cikin fushin da ya firgita Khadija. Ta zabura ta koma gefe tana faɗin, "Let me explain please Zara. Wallahi sharrin sheɗan ne, ki yi haƙuri." Ta faɗi bakinta da jikinta na kakkarwa. Dan zatanta Zara ta san abin da ke faruwa ne. "Explain what, Khadija? Haba dan girman Allah. Ai wallahi yadda muke mu ukun nan, zatona ko mutuwa ta ɗaya ba za ta yi soyayya da saurayin wata ba cikin mu. Wai amma a ce ki rasa da wanda zaki dinga sheƙe ayarki sai saurayin Halima. Wannan wace irin cin amana ce Khadija kika yi wa Halimatu fi sabilillahi?" Cewar Zara tana kallon Khadija. Ajiyar zuciya Khadija ta sauke gami da fashewa da sabon kuka. Ta rungume Zaran tana faɗin, "Ki yafe min Zara. Na yi kuskure amma ba zan ƙara ba." Rungumo ta Zara ta yi ita ma hawayen na biyo idanunta ta ce, "Khadija, Na san dai ba don kuɗi kika aikata hakan ba. Ba wai kuma don ke baki da masu auren son auren ki ba ne. In sha'awa ce ta dame ki Khadija, me yasa ba za ki zo gun babanmu ki mai bayani ba, yi wa daɗin ku magana yi miki aure? Yanzu Khadija, in kika yi aure, daren ki na farko me zaki ce wa mijin? Cewar Zara tana hawaye. Khadija ta kasa magana sai kuka. Zara na taya ta. Sun jima a haka kamun Zara ta rarrashe ta. Ta daina kukan, ta yi mata nasiha sosai. Sannan ta sa ta shirya suka fice tare. Dan ɗebe mata kewa. Tunda yau za a yi bridal shower kuma za su je lalle. Ko da suka haɗu da Halima, Khadija ta kasa kallonta saboda kunya. Gashi ta rufa mata asiri, bata tona mata ba. Haka aka yi musu lalle suka wuce gidan su Zara don su shirya ta can, tunda a can za a tafi bridal shower ɗin. Bayan sun zo gidan kowa ya kintsa, amma Khadija jikinta bai mata daɗi. Tabbas in ta bar Zara ta auri Habib ya ci banza kenan. Dole ta san abin yi, don wallahi ba za ta bari a cuce ta kuma ya guje ta ba. Gashi ya mata sabon ci na kullum. Kwana biyun da bai hauta ba duk ba ta jin daɗi. Miƙewa ta yi cikin ƙawayen ta fice kamar za ta yi waya. Motar da ta faɗa ta ja ta fice a gida. Direct office ɗin Abban Zara ta nufa, don ta san yana can. Ya yi mamakin ganin Khadija ita kaɗai, tunda ya saba ko zuwa za su ita da Zara suke zuwa. Hannu biyu ya karɓe ta, ya taso daga kan kujerarsa. Ita kuma ta zauna kan kafet kanta a ƙasa. "Khadija, ina fatan dai lafiya ko na ganki daidai wannan lokaci?" Cewar Abba yana kallon ta cikin kulawa. Hawaye ne ya fara biyo fuskarta, ta dube shi a raunane ta ce, "Abba, na aikata laifin da ni kaina na tsani kaina, ba ma ku iyayena ba." Ta faɗi cikin kuka. Hankali tashi Abba ya ce, "Ni mahaifinki ne Khadija, kuma ba zan taɓa bari ki wulaƙanta ba. Ko menene shi na miki alƙawarin tsaida zubar hawayenki," cewar Abba cikin damuwa. To masu saurare za.